Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Turƙashi Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya bayyana cewa tabbas wannan shekarar zaɓen da za a yi sai ya fi na kowace shekara tsaro. To amma dai mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashar nan na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya bayyana cewa tabbas wannan shekarar zaɓen da za a yi sai an yi zaɓen da ba a taɓa yin shi a ƙasar Najeriya ba. Don wannan shekarar ma zaɓen da za ma a yi ma ya tabbatar da cewa in dai mata da lalle a hannunsu, zaɓen ba zai ma yiwu ba. Saboda wannan karin zaɓen da za ma a yi ba za ma a taɓa yin ma cogen ma ƙuri'a ba. Saboda wannan zaɓen da za a yi ba za ma a yi shi ma wanda za ma a baka ma kati a ce ka danna wa wanda kake so ba. Sai dai ka je tamfirin ne za ka je ka ɗora hannunka a kan sikirin, zai ɗau hoton hannunka ya tura. Kafin ma ka je ma inda za ma ka danna ma jam'iyyar inda za ka ƙaddamar da zaɓenka, sai ka tafi da National ID card ɗinka wanda za a sa bayanan National ID card ɗinka a cikin wannan kwamfutar. Sai sunanka ya fito da komai naka ya fito, sannan za a barka ka je ka yi zaɓen. To amma dai a da mutane dai an sani dai tabbas a da ana mugun sata ƙuri'a da cogen ƙuri'a, mutane in mutum ɗaya sai ya iya danna wa mutum biyu. Amma wannan karin Janar Muhammadu Buhari ya fitowa da mutanen ƙasar Najeriya sassauƙan ra'ayi wanda duk mutum ba zai iya taɓa yin cogen ƙuri'a ba. Irin zaɓen da ake yi a ƙasashen waje, yau a gida Najeriya shi ma haka za a yi. To Janar Muhammadu Buhari ya bayar da sanarwa, ya ce duk wani mai transfer da banki ko kuma mai aiki da sabis. Dan tabbas Janar Muhammadu Buhari ya ce tabbas nan da ranar Juma'a za a kulle duk wani network da ke faɗin Najeriya gaba ɗaya. Shi yasa yake jan hankali ga masu yin transfer banki ko kuma masu yin abu a social media waɗanda suke buƙatar network. Ya ce za a yanke network ɗin Najeriya a ranar baki ɗaya, wanda ko waya ma za ma kai ma ba za ma ta shiga ba. Amma dai Janar Muhammadu Buhari ya fito da wannan tsarin ne don kawai ƙasar Najeriya a tsaya a zaɓi gwani adali mai adalci wanda talakawa suka fi amanna da shi, ba wanda zai ba da kuɗi domin a zaɓe shi ba. To amma dai mai saurare, kar dai ka sha'afa da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.